Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau za ku ji mu ɗauke da yadda 'yan mata suka zama karuwai alhalin iyayensu ba su sani ba. Yadda ƙananan 'yan mata suke mai da kawunansu karuwan gida daga Taskar Al'umma. Ana kiransu home girls, su ne 'yan mata ƙanana da ko auren fari ba su yi ba, suna zaune ne a gaban iyayensu ko kuma wasu 'yan uwansu, amma ta'asar da suke tafkawa ya fi na karuwan da suke tsayuwa a titi suna jiran abokin zinan da zai zo ya ɗauke su. Akasarin waɗannan 'yan mata suna karatu ko dai a kwaleji ko kuma a jami'a, suna da wayewa irin na zamani, ba jahilai ba ne mafi yawancinsu. Yadda suke gudanar da ayyukan nasu na karuwanci shine: Kowacce tana da manajanta, ma'ana kawalinta wanda yake yawo da hotunanta a wayarsa da yake musu sana'ar kawalanci. Suna da masu nema mata yin zina a wajensu, don haka cikin sauƙi suke tallata su kuma suke samun shiga wajen masu buƙatar su. Za ka yi mamaki idan ka ga irin waɗannan 'yan mata suna gudanar da harkokinsu na karuwancin gida, domin sam ba su yi kama da masu wannan ɗabi'ar ba. Yara ne a fuska da shekaru, kuma suna da kamala a ɗabi'ance. Jikinsu babu alamomin wahala ko yunwa, bare rashin gata. Na gano irin waɗannan karuwan ne ko kuma karuwan gida ne ta dalilin wani abokina. Saboda shi duk garin da zai shiga a faɗin Najeriya yana da kawalin da zai haɗa shi da irin waɗannan yaran, ko kuma cikin 'yan matan da yake mu'amalar zina da su, su haɗa shi da wata ƙawarsu da suke irin waɗannan baƙar sana'ar tare. Na tambaye shi dalilinsa na kula irin waɗannan 'yan mata da kusan yayi jika da su. Amsarsa bai wuce shi mai sha'awar ƙananan yara ba ne, kuma hulɗa da irin waɗannan matan da akwai rufin asiri, ganin ba gidajen karuwai take zuwa ba. A cewarsa, yana kwance a ɗakin hotel ɗinsa suke shigowa su kawo masa.
Na yi ado na sanya tabarau ko baki duba ba.
Ya ƙara da cewa baya son amfani da kwaroron roba. Haka kuma yake ga yawancin irin waɗannan ƙananan karuwan gidan, ba sa son a yi mu'amala da su ta zina da roba. Gaba ɗaya hujjojin ba su da makama a wajena. Na yi mamaki a duk lokacin da zan ga wata tare da shi. Akwai wata rana da ya zo, na je hotel ɗinsa mu gaisa, na ga wata 'yan mata ba za ta wuce shekara 18 ba zuwa 19 da haihuwa ba. Kyakkyawa tamkar iyayenta sun yi shawara da Allah kafin su haifo ta. Tana da nutsuwa, kayan jikinta sun fi kuɗin kayan da ke cikin jakar mazinacin nata. Farasol muka gaisa har zan fita sai abokin nawa ya buƙaci na sauke ta a unguwarsu saboda ita ba ta kwana a waje. Hakan ne ya bani damar saninta sai da abin da ya sa take karuwancin gida. Ta ce ba ta san shi ba, kawalinta ne ya haɗa su, kuma wannan shine mutum na biyar da yake haɗa su da su, kuma shine talaka a cikinsu. Ta ce biyun gwamnoni ne suka yi zina da ita. Ta faɗa min sunansu kuma ta nuna mini hotunanta da su, wadda bata sani ba Na tura a wayana.
A yanzu na riƙe ta, halayenki na karanta, komai nawa za ki saita. Mun zama gatari da kota a fage na shakuwa.
Biyu kuma basarakai ne da kuma wani sanata, sai wannan abokin nawa cikon ɗinsu. Kuma cikin watanni 2 ta yi wannan mu'amala. Ni gaskiya da farko kawai kaɗaici ne, na gaji da zaman gida ni kaɗai. Bayan da na dawo hutu gida daga jami'a, akwai wata ƙawata da take irin wannan, ita ta haɗa ni da manajan. Na tura masa hotuna na. Bayan mako guda ya tambaye ni idan zan iya zuwa Lagos na samu gwamna. Na ce masa matsalar ba zan iya kwana a waje ba ne, amma zan iya fita daga 8 na safe zuwa 8 na dare, babu damuwa. Bayan ya sanar da gwamna, ya ce ba matsala, ko awa 2 zan yi. Suka tura min da tiket zuwa da dawowa. Ina sauka direba ya zo ya ɗauke ni sai otal. Ban wuce awa guda ba sai ga gwamna ya zo muka yi hira. 4 na yamma aka dawo da ni airport. 6:30 ina gida. Abunda ya bani na tura manaja nashi ya ji daɗi. Ni ba wai ma saboda kuɗin na je wallahi, kawai dai ina sha'awa ne, kuma ko ba komai na haɗu da mutane sun ɗebe mini kewa. Ka ga gidanmu, ka san mahaifina a garin. Kun ji hirar da na yi da wannan budurwa a nan garin Kaduna. Na ci gaba da haɗuwa da irin waɗannan 'yan mata ta hanyar abokin nan nawa, kuma babba ne a gwamnatin jiha.
Na yi ado na sanya tabarau ko baki duba ba. Na sa agogo na saka zobe.
Kowacce dalilinta na shiga karuwan iyayenta, wasu su ce kuɗin makaranta, wasu su ce rayuwa ta yi musu tsauri, wasu sha'awa, wasu kuma iskanci ne kawai, a bi su a ba su kuɗi ko a yi yamutsi. Akwai wata yarinya 'yar shekaru 16 da na san wanda yake shirin aurenta, har an kai kuɗinta, ita ma ba ta kwana, amma daga ƙarfe 6 zuwa 8 take zuwa. Ya ce kuma duk da ƙanƙantar shekarunta ta fi yawancin matan da yake zina da su hazama, domin idan bai shirya ba ma baya gayyatar ta. Shi kuma saurayin nata yana can yana ta surutun zai auro ƙaramar mace wacce bata san namiji ba.
Har nake rawa ni kunya nake ki ganni idan na rawa.
Ban san kana wajen ba har nake rawa, ni kunya nake ga ganni idan ina rawa.
Babu abin da ya fi gare mu muke da 'ya'ya da kuma ƙanne irin mu duƙufa da addu'ar Allah ya shirya mu, ya shirya mana zuri'a. Masu wannan baɗala mazansu da matansu irin abokina wane, Allah ya shirye su.